In ya rage minti 5 sai a ɗan sanar da ni, saura minti 5, saura minti 2, saura minti 1, in dinga sauka a hankali. Soft landing yawa.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Farko muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da ya rayar da kuma ya tara mu a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan yammaci na wato 24 ga watan Sha'ban 1444 hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Wannan shi daidai da 16 ga watan uku 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. A wannan masallaci na Annur, birnin tarayya Abuja, ƙasar Najeriya, ake gabatar da wannan karatu mai muhimmanci tare da babban shehi kuma babban shehi. Ina da baya buƙatar yawan bayani. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa sananne ne gare mu baki ɗaya. Tsayawa da kuma bayani a kansa ina kamar ƙaracin lokaci ne cikin abin da zai bayyana mana. Muna yi shi marhaban a masallacin sa na Annur, wanda abin ya saba zuwa ya gabatar da kasida. Sai muka yi dace da cewa kasida zai gabatar mana wato tana da alaƙa mai girma da Annabi Muhammad, tunda aya da kuma Alƙur'ani mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke mishi yabo na musamman: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah bai aiko shi ba zuwa ga duniya face ya zanto wato ainihin jin
Recording in progress.
Zanto jin kai ga dukkan talikai da dukkan halittu, ba musulmai kaɗai ba, ba ma waɗanda ba musulmai ba, duk abin da yake motsi, to lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kasancewa ne rahama ta rahama ne gare shi. Ba tare da na ɓata lokaci ba, muna da awa 1 cir da mintoci 30 na bayanin shi, kuma insha Allah ba za a ƙara minti 1 ba a kai, kuma za a ga cewa amfani da wannan lokaci mai tarin albarka. Muna fata Allah ta'ala ya ba wa malam ba shi dacewa na sanar da mu abin da ke cikin Alƙur'ani da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda zai ba ku mamaki da malam Daurawa, ban taɓa gani ba cikin malamai da na sani magabata ko na baya ko sahabi na sai ce maka wani bayani 13, ya ce ɗaya, biyu, uku. Wata rana da ya sha magana ce za ka ji tsawon nan 12, 13, 14, goma tara a ina ka gano su? Ya ce wallahi wato gaske ya yi ta yi wani lokaci da aka yi 11. So na ga ba za ka aka yi wani ma 50 ya faɗa, Allah ta'ala zai kawo mana su cif cif. Allah ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Falyatafaddal mashkuran.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki, wanda ya ƙaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na Annur a wannan babban birni namu na tarayya Abuja, tare da waɗannan 'yan uwa masu albarka. A dama na akwai Dr. Tajuddin, hafizahullah wa ra'ahu wa qala Allah umara fi khidmatil islam wal muslimin, da kuma dama da shi akwai Malam Bala Annur. Shi ya zama Malam Bala Annur ma baka sa Annur ba a gane shi. Da sauran limamai da 'yan uwa masu albarka da muka haɗu a wannan rana ta Juma'a, a wannan 24 ga watan Sha'ban, hijira 1444, 16 ga watan uku 2023. Kamar yadda muka ji daga shehin namu mai gabatarwa cewa abinda za mu tattauna a wannan dare ko a wannan lokaci shine aya ta 107 a cikin Suratul Anbiya, inda Allah ta'ala ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina." Bayan Allah ta'ala cikin Suratul Anbiya ya lissafo mana annabawa guda 16, sai ya rufe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya kama sunansa ba, sai ya ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." A cikin wannan aya za mu ga akwai ɓangarori guda huɗu. Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan aya tana da hurufa 24 kuma tana da ɓangarori huɗu. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A cikin tafsiri akwai usulubi guda huɗu. Akwai wanda ake cewa at-tafsiru tahlili. At-tafsiru tahlili shine in za a yi tafsiri a faɗaɗa bayani, a shiga ɓangaren nahawu, ɓangaren sarf, ɓangaren balaga, ɓangaren asbabun nuzul, ɓangaren ƙira'at, ɓangaren aqwalil ulama fi tafsir, tafsir bil masur, tafsir bil ra'ayi, ai ta zubo bayanai, sai a kwashe ma Ramadana gaba ɗaya bai fi aya 7 ba. Wani shi ake kira at-tafsir at-tahlili. Akwai kashi na biyu da ake kiransa at-tafsirul mawdu'i. At-tafsirul mawdu'i shine a ɗauki wata sifa ko wata aya a cikin Alƙur'ani, abu ‘yan uwanta da danginta da shaƙiƙanta da masu kama da ita, a fito da bayanin abin da wannan aya take ɗauke da shi, a nan kaɗai za a tsaya. Wannan shi ake kira tafsir al-mawdu'i. Ka ce zan magana akan rahama ko akan tausayi ko akan cika alkawari ko akan amana yadda ta zo a cikin Alkur'ani, ka tattaro ayoyin amana gaba ɗaya ko ayoyin alkawarin gaba ɗaya, ko magana akan shura ko haɗin kai ko son juna ko imani ko sufofin yan aljanna ko sufofin yan wuta ko kissa Fir'auna da Annabi Musa alaihi salam yadda ta zo Alkur'ani. Wani shi ake kira at-tafsir al-mawdu'i. Ka ɗau wani mawdu'i, wani topic guda kai magana akai. Sannan akwai kuma a tafsirul muqaran. At-tafsirul muqaran, at-tafsir al-muqaran shine ka tattara tafsirai kamar tafsirut tafasir, ka haɗa tafsiri 10 ko 20, ka ce wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ya ce, sai ka gama kawo duk abin da suka ce, sai kuma ka bi ɗaya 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 ɗaya, kana cire wanda ya saba ma ayar da wanda ya nisa da ayar da wanda ya kusa da ayar da wanda ya dace da ayar da wanda bai yi muɗabaka da ayar ba, ka tsintsince, sai ka tsinci waɗanda suka inganta za a iya ɗora su akan tafsirin ayar. To kaga kayi muƙarana tsakanin tafsirai, ma'ana ka zo ka tantance tsakanin tafsirai. Wani shi ake kira a tafsir al muqaran. Akwai kuma na huɗu, shine at-tafsirul ijmali. At-tafsirul ijmali tafsiri ne amma ba za ka bi dalla-dalla ba. In ka karanta aya sai kuma ka faɗi abin da ta ƙunsa a dunkule ba tare da ka shiga fannoni daban-daban na tafsiri ba, kamar yadda tafsirin Abubakar Jazairi a Aisar Tafasir, kaga abin da yake nan shine at-tafsir al-ijmali. To wannan aya za mu mata abin da ake kira at-tafsir al-mawdu'i, ma'ana za mu ɗauki ayar, bayan mun ji me take karantarwa, sai mu nemo 'yan uwanta da masu kama da ita da shakikanta da wanda za su goya mata baya, domin saƙon da muke so mu isar ta ƙarƙashin ayar ya fito ƙarara.
Kamar da na faɗa, Ibn al-Ashur a cikin at-tafsir at-tahrir wa tanwir, mujalladi 30 ne, da ya zo kan wannan aya sai ya ce wannan aya ya ƙirga hurufa 24, kuma tana magana ne akan bangarori guda huɗu. Na farko, al-mursil, mai aikowa. Wa ma arsalna, waye mai aikowar? Allah. Ka wa kenan? Annabi illa rahmatan. Me wannan saƙon? Lil alamina, ga waɗanda aka aiko. Kenan an samu mai aike na ɗaya, wanda aka aiko na biyu, abinda aka aiko shi da shi na uku, waɗanda aka aikowa na huɗu. An samu almursil wal mursal wal risala wal mursal ilaihim. Da aka sako ya cika. Ko yanzu na baka wannan, na ce kai ma wancan, ai an samu abu huɗu. Ni da na baka, ni na aike ka. Kai da na ba ka, aka aika. Abinda aka baka shine aiken, wanda zaka kaiwa shine wanda zaka kaiwa aiken. Saboda yanzu mun gane Allah ne mai aiken, wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da me ya aiko shi? Da rahama. Gawa? Ga talikai. To sai mu duba wannan sifa ta rahama da Allah ya ce, ko bai ce arsalnaka rahmatan lil alamin ba, bai ce laqad arsalnaka rahmatan lil alamin ba, sai wani usulubi da ake kiransa usulubin nafi wal isbat. Usulubin nafi wal isbat, aka zo da ma da illa liyufidil qasra wal hasra. Wa ma arsalnaka, ban aiko ka ba sai face ka zama rahama. Kenan gabaki ɗaya saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne. Kaf saƙon da manzo Allah ya zo da shi rahama ne. Babu wani abu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi wanda ba rahama ba. Da haka in ka bi saƙon manzo Allah, dukansa rahama ne. Me yasa aka kira saƙon manzon Allah alaihi salatu wassalamu rahama? Saboda Allah subhanahu wataala shi kansa ai mai rahama ne, ai Ar-Rahmanur Rahim ne mai aikowar. Ar-Rahman Ar-Rahim ya aiko bil mu'minina ra'ufur rahim, ya aiko shi bir rahma li ummatin marhuma, ana rahmatun muhda. Annabi ya ce an aiko ni ne rahama, nabiyur rahmat, annabin rahama ne alaihi salatu wassalam. To wannan sifa ta rahama ita ce muka ɗauko domin mu ji cewa duk matsalar mu ta duniya gabaki ɗaya musulmi ta faru ne sakamakon rashin siffar rahama. Wannan siffa guda ɗaya, in duk muka siffatu da ita, duk muka zama muna da ita, to duk matsalar mu ta kau. Ƙarancin rahama, ma'ana ko in ce da Hausa tausayi ko jin ƙai, cire tausayi da jin ƙai a cikin harkokinmu na kasuwanci, cire tausayi da jin ƙai a cikin harkokinmu na zamantakewa. Ai hatta zamanmu da matanmu, mai Allah ya fassara shi? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Zamanka da matarka ma ƙauna ne da rahama. Iyayenka ma ya ce wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. A ce iyayenka sun maka rahama, wa hanana min ladunna, sun maka rahama, sun maka tausayi. Sai Allah ya ce in ka girma kai ma ka tausaya musu. Ƴaƴanka rahama. Duk saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi rahama. Sai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce to shin tsai da haddi ma rahama ne? Ɗanka da za ka kama shi ka tilasta shi ya je makaranta, in ya ƙi ka zungure shi, shi ma rahama ne? Tilasta mara lafiya ya sha magani, shi ma rahama ne? Ce ƙwarai. Tilasta ɗanka ya koyi ɗabi'u masu kyau hatta kai ka ladabtar da shi rahama ce. Domin wannan tilasta shin da kake, kana son ya zama mutumin ƙwarai ne, kana son ya zama mutumin kirki ne, kana son ya zama mai amfani ne, kana son ya zama wanda za ka yi alfahari da shi, ya yi alfahari da kansa, al'umma ta amfane shi, shi ya amfani kansa. Ashe kenan tilasta 'ya'yanmu da muke su koyi halaye mai kyau alama ce ta rahama da muke musu. Sannan tilasta mara lafiya ya sha magani ko a yi masa allura ko a yi masa operation, tare da ɗacin magani, tare da zafin allura, tare da munin operation, amma ana yi wa mutum ne don rahama.
Domin abin da zai haifar ake duba shine zai samu lafiya. Kun ga ashe a cikin bawa mara lafiya magani akwai me? Akwai rahama. A cikin tilasta ɗa ya koyi ɗabi'o'i masu kyau akwai rahama. A cikin tsaye da haddi ga wanda ya aikata laifi akwai rahama. Don wasu na ga ai a tausaya ma wanda ya laifi, a tausaya ma wanda ya laifi, a bashi ya laifi. To wannan ba rahama bace, domin barin sa ya ci gaba da laifi zai haifar da laifuffuka da yawa, wanda hakan zai kawo rashin zaman duniya a lafiya a duniya baki ɗaya. Saboda haka wannan aya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ban aiko ka ba sai domin ka zama rahama ga talikai. To za mu kalli waɗannan ɓangarori guda huɗu, mu ga yadda siffofin rahama suka zo Alƙur'ani, da yadda za mu sakko da rahaman nan a cikin halayenmu da ɗabi'o'inmu, a cikin mulkinmu mu zama masu rahama, a cikin kasuwancinmu mu zama masu rahama, a cikin mu'amalanmu da iyayenmu, mu'amalanmu da matanmu, mu'amalanmu da 'ya'yanmu, mu'amalanmu da maƙotanmu, mu'amalanmu a ofis, mu'amalanmu a gona, a kasuwa, a makaranta, duk mu cusa rahama. Ruhama'u bainahum, masu rahama ne a tsakaninsu. Mathalul mu'minina fi tawadduhim wa tarahumihim wa ta'atufihim mathalul jasadil wahid idza ishtaka minhu udwun tada'a lahu sa'irul jasadi bil humma was sahari. Annabi alayhi salatu ya ce mathalul mu'minina fi tawadduhim, misalin muminai duk gaba ɗayansu ba boda, ba iyaka, ba launi, ba ƙabila, ba iyakar ƙasa, domin musulunci ba shi da boda. La ilaha illallah ba ta da boda, ba ta da boda ta yare, ba ta da boda ta ƙabila, ba ta da boda ta ƙasa, ba ta da boda ta launin fata, ba ta da boda ta jinsi, ba ta da boda ta shekaru. La ilaha illallah. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Shi an ka je haji sai ka ga baki, ka ga fari, ka ga dogo, ka ga gajere. Kusan yaren da ake da su a duniya sun kai 7,000 da yan kai yanzu, sakamakon bincike da aka yi. Yare daban-daban a duniya kai 7,000. To kusan mafi yawa za ka same su a Maka, sun zo aikin hajji. Saboda bambancin yare da bambancin kabila da bambancin launin fata da bambancin ƙasa, wannan duk ba komai ba ne, kawai aya ce ta Allah. Wa min ayatihi an khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Da Allah ya bambanta launinku, ya bambanta ƙabilarku, ya bambanta ƙasashenku, ya bambanta jinsinku, ba don wani yafi ba ne, ba don wani yafi wani ba ne. Inna akramakum indallahi atqakum. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. So za mu kalli inda Allah subhanahu wa ta'ala ya siffatu da siffar rahama. Za mu ga inda Annabi alaihi salatu wasalam ya siffatu da siffar rahama. Za mu ga inda saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffatu da siffar rahama, aka samu rahama a cikinsa. Kuma za mu samu yadda al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama darajarsu da ƙimarsu shine rahama. Gaba ɗaya musulunci rahama ne. Arrahimun, arrahimun yarhamuhum arrahman, shine taken mu. Arrahimuna yarhamuhum arrahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu tausayi, masu jin kai, masu rahama, Allah zai musu rahama. Ku yi rahama da tausayi da jin kai ga na ƙasa, sai Allah da ke saman ku kuma ya muku rahama. Kenan yin rahama ga na ƙasa yakan jawo rahaman na sama. Rahama daga ina take? Daga sama. In kai wa na ƙasa rahama, kai kuma na saman ka sai ya maka rahama, na saman ka, na saman ka, har a cike ga Allah subhanahu wata'ala, shine arhamur rahimin. To Allah ta'ala ya kangama mana rahamarsa inda yake cewa wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Allah ya ce rahamata ta yalwaci dukkan komai, komai ƙarƙashin rahamar Allah ta'ala yake. A suratul Araf aya ta 156 ya ce rabbana, mala'iku suka yi addu'a suka ce rabbana wasi'ita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Allah ka yalwaci komai da rahama da ilimi.
Mala'iku suka wa Allah wannan, faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilaka waqihim azabal jahim. Mala'iku suna addu'a, suna mana addu'a. Shi yasa ba abin da ya fi addu'a daraja. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ya tashi, Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minati. Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Tabi'ai bi ihsanin suka ce rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ar-ra'ufur rahim. Cikin suratul Gafir aya ta 7, a cikin suratul An'am aya ta 47, Allah ta'ala ce wa rabbukum zu rahmatin wasi'a. Wa rabbukum zu rahmatin wasi'a. Ba ku san Allahnku ba? To ku ce Allahnku mai rahama ne, rahamarsa kuma ba ta da iyaka. Zu rahmatin wasi'a wala yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimina. Cikin suratul An'am. Haka na Allah ta'ala cikin suratul An'am dai aya ta 54 yace kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma. Allah ya rubuta wa kansa shi mai rahama ne. Kai mutum baka samu rahama amma Allah baka taɓe. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa Allah ta'ala da ya halicci sammai da ƙasa sai ya rubutu. Rubutun farko da aka fara yi shine inna rahmati taghlibu gadabi, inna rahmati sabaqat gadabi. Shine rubutun farko. Yace rahamata ta rinjayi fushina, rahamata ta riganyi fushina. To wannan shine Allah. Shi sa na wazza a kalmomin a cikin Alkur'ani, na yi bincike a cikin Alkur'ani, na ga kalmar rahama ta zo sama da sau 300, kuma da ma'anoni daban-daban. Wata randa za ka yi karatun Ƙur'ani, kawai ka yi karatun rahama, sunan karatun rahama, ka ɗauko tun daga Bismillahir Rahmanir Rahim, kaga biyu, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim, kaga huɗu. To kai duk inda kaga rahama ka ja layi, ka ja layi, ka ja layi, kawai kai sunansa karatun rahama. Kana neman inda rahama ta zo Alƙur'ani, za ka ji wani irin daɗi a rankan. Kana wata aya ma sai ka yi kabbara ka miƙe, zaka ce Allahu Akbar, saboda daɗin abin da Allah ya faɗa game da shi. Wa inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Inna Allaha bin nasi la, kuma za ku ga sirrin haɗa sunan biyu. Na yi nazari a Alƙur'ani, duk inda rahama ta zo tare da wani sunan na Allah, so sai ka kalli ɗaya sunan, ka kalli wannan sunan, za ga abin mamaki. Yanzu Ra'uf, Ra'uf mai tsananin rahama shine Ra'uf. To sai ce wa inna Allaha bin nasi la ra'ufun rahimun. Allah ga mutane mai tsananin tausayi ne kuma mai ƙarin tausayi ne. To me yasa buɗe Qur'ani da Ar-Rahmanir Rahim? Ar-Rahman, shi kuma aka ce Ar-Rahim. Da Ar-Rahman da Ar-Rahim duk ma'anarsu rahama, amma sun ce zur rahmatul wasi'a shine Ar-Rahman, zir rahmatul wasila ila al-marhum shine Ar-Rahim, wa kana bil mu'minina rahima. To sai Allah ta'ala ya ce kul, wannan kiran ka zo kana karatun Qur'ani, shi karatun Qur'ani ba ana yi ba ne dan ai maza a sauka, so ake kana yi kana fahimta. Domin Allah ce liyadabbaru ayati kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wal yatadhakkara ulul albab. Liyadabbaru wal yatadhakkar. So kake ake ka karanta Qur'ani kana fahimtarsa, sannan kana wa'astuwa da shi. Kenan kitabu ilmin wa kitabu amalin, kitabu ilmin wa amalin. Qur'ani littafin ilimi ne kuma littafin aiki ne. So kana karanta ne don kai aiki, kana yin ilimi ne don kai aiki. Shi sa Allah ta'ala ce qul Ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min maza? La taqnatu min maza? Min rahmatillah. La taqnatu min rahmatillah. Kar ku fidda rai, kar ku fidda tsammani, komai laifin da kuka yi, komai barnar da kuka yi, komai kuskuren da kuka yi, kar ku fidda rai daga rahamar Allah. Sai Allah ce inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, yaghfiru dhunuba jami'an, innahu huwal ghafurur rahim, innahu huwal ghafurur rahim. La taqnatu min rahmatillah. Ar-rahmatu, kamar da na faɗa, Alqur'ani ta zo su sama 300. Zaka ga rahmatun, ar-rahmatu irin wannan ya zo so 66. Akwai kuma irin rahmatu rabbika, rahmatu rabbi, rahmatu rabbihi, wa rahmatuka wa rahmatuhu, wanda ake idafasa zuwa ga Allah. Rahmatuka, rahmatu rabbi, rahmati wa rahmati, rahmatuka, rahmatuhu, wata aka yi idafata zuwa ga Allah. Irin wannan ya zo sau 35 a cikin Alkur'ani. Ar-Rahmanur Rahim, in ka haɗa shi da Arhamur Rahimin, ya Arhamar Rahimin, Arhamar Rahimin. Zan gaya muku gurare guda biyar da inda aka yi wa Allah take da Arhamur Rahimin. In kuka ga abin da ya faru a baya, za ku ƙara sakan ma Allah subhanahu wataala akan rahamarsa. Annabi Ayyub, lokacin da ciwo ya same shi, ya cinye ma jiki, ya cinye ma dukiya, ya kashe masa 'ya'ya, ya lalata masa gona, ya kashe masa dabbobi, bai da kowa sai Allah. Sai ce anni massaniyar durru wa anta arhamur. Me biyo baya? Fa'un ce za ku ga a gaban wannan. Wa anta arhamur rahimin. Sai ce fastajabna lahu. Fa'ul ta'qib, fastajabna lahu, fastajabna lahu. Da yawa Allah take ya ce ya arhamar rahimin, anta arhamur rahimin. Sai Allah ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan, rahmatan min indina. Rahama ce. Sana Allah ta'ala inda ya zo irin su yarhamu, inda ya zo da sigan fi'ili, yarhamu, turhamuna, wa illam tarhamna tarhamuni, yarhamukum, sayarhamukumullah, warhamna, irin wannan an tattara shi ya zo sau 20. Da nake bincike akan siffofin nan wanda na fara ɗaukar rahama, to akwai as-sidiq. Sidik, gaskiya. Allah ya ta maimaita ta Alƙur'ani har gurare 20, a ɗari kai da 45. Asabar ya zo a gurare 90. Al'afu, afuwa, ya zo a gurare 43. Alkaram ya zo a gurare 42. Al'amana ta zo a gurare 40. Alwafa'u ya zo a gurare 29. Kun ga in aka haɗa su gaba ɗaya, ba su kai yawan zuwan kalmar rahama ba. Saboda addinin namu gaba ɗaya, karama kalla, rahama ne. In ka riƙe biro ka zauna a tebur a ofis, to sunanka mai rahama. Duk fayil ɗin da ya zo rubuta ya wuce, duk fayil ɗin da ya zo ya wuce. Shi ne rahama ofis. Kakka riƙe fayil ɗin kowa, kaka ce wannan bari wannan aje min fayil ɗinsa sai ya zo da kansa. Wannan karatu za shi, ajiye shi, riƙe shi. Wannan kuma ritaya zai, danne shi. Wannan ɗauke min fayil ɗinsa, samun shi a can sai ya ji jiki. To baka sifatu da sifar rahama ba ka rawar kalla. Idan ɗalib malami ya tsaya a gaban ɗalibai yana koyar da su, to rahama yake koya, rahama kenan. Idan aka baka shugabanci, to rahama ake so kai a ofis ɗinka. Domin Shekul Islam ya ce gaba ɗaya musulunci kaf ɗinsa ta'azimullah wa rahmatul khalq. In kana son ka dunkule musulunci a kalma biyu, ta'azimullah wa rahmatul khalqi. Gaba ɗaya fa musulunci ba abin da zaka rage. Duk wata aya da ka gani da take magana kan Allah, sa ta wajen ta'azimullah. Duk wani abu da za a kyautata a ɗan adam, sai cikin rahama. So daga girmama Allah sai tausayi. Ka tausaya wa mutane, ka girmama Allah, ka gama da zaman duniya. So da ka addini girmama Allah ne da kuma jin kai ga bayin Allah. Allah ta'ala yana haɗa sunayen nan don ya kwaɗaitar da kai. Wani gun sai ce At-Tawwabur Rahim. At-Tawwabur Rahim. Me ma'anan At-Tawwabu? At-Tawwabu, At-Tawwabu, mai tuba ko mai karɓar tuba ko mai yawan karɓar tuba. At-Tawwabu, fa'alu, sigatul mubalaga. Tawwabu mai yawan karɓar tuban bayi ne, kuma Ar-Rahim mai jin kai. Wani ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim, mai gamammiyar rahama, mai keɓantacciyar kuma rahama. Akwai gamammiya, akwai keɓantacciya. Al-Ghafurur Rahim, Al-Ghafurur Rahim, Al-Ghafuru Ar-Rahim, mai gafara sannan mai jin kai. Wani gun ya ce Al-Azizur Rahim, wani gun ya ce Al-Barrur Rahim, Al-Barrur Rahim. Wani gun ya ce Ar-Ra'ufur Rahim, wani gun ya ce Ar-Rahimul Wadud. Salamun qawlan min rabbir rahim, min rabbin rahimin. Salamun qawlan min rabbin rahimin. Aminci daga Allah nan naku mai jin kanku, Allahnku mai jin kanku. Sadaka la taqnatu min rahmatillah. Annabi alayhi salatu wassalam ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi, irhamu man fil ardi. Waye man fil ardi? Wa? Ku ji kan duk wanda yake kaban ƙasa. Wa kenan? Kowa da kowa, da mutane da dabbobi da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kai har dabba in ka ji kanta Allah zai ji kanka. Wani mutum da ya tsaya akan ɗayan ya taho, ɗayan ya taho, kowa yana kan doki, sai suka tsaya suna hira, kowa yana kai a zaune suna hira. Sai annabi ce kai ku sauka. Ba a yi doki dan a zauna a kansa a yi hira ba, an yi ne dan ka hau ya kai ka wani guri, in ka kai sai ka sauka. Wannan ɗin cin zali ne. Umar ɗan Abdulaziz yana shugaban ƙasa na duniyar musulmi gaba ɗaya, ya aika wa gwamnansa a Masar, ya ce labari ya ishe mun cewa ana yi maraƙumi overload, don haka daga yau kai ya ɗauki riɗili fiye da 600. In ba haka ba ni Allah zai tambaya me yasa ake ɗora maraƙumi kayan da ya fi ƙarfinsa. Sayyidina Umar ya aiki bawansa Yarfa ya je ya siyo masa kifi. Ya ji kawai ya ce kai, sha'awar kifi nake Yarfa, siyo min kifi. Ya ce amir muminina. Ya tafi bai samu kifi ba, ya wahala, ya wahala, dabbar da ke kai ma ta wahala, sai ya zo yana gumi, dabban ma tana gumi. Umar ya ce akan siyo min kifi kai ka wahala, dabbar ta wahala, ba zan ci kifin ba. Saboda sha'awar Umar aka wahalar da wannan dabba, kai ma ka wahala, to na fasa cin kifin saboda na wahalar da kai, na wahalar da dabbar da ta ɗauke ka ta kai ka inda za ka siyo kifi. Karamakallahu. A cikin Al'adabul Mufrad, Imam Bukhari ya rawaito, Annabi alaihi salatu wasalam yana tafiya da sahabbai, an dawo daga wani guri, sai suka ga wata yar benu, wata yar tsuntsuwa ta yi ƙwayaye. Sai wani sahabi ya sha'awan ƙwayayen, sai ya kwashe su. Da ya kwashe ƙwayayen, sai wannan Benin ta zo gaban Annabi tana birgima. Sai Annabi ce kai ku tsaya, duk bataliyan nan ta tsaya, wane ne ya shiga haƙƙin wannan Benin ya kwashe mata ƙwai? Wani sahabi ya ce ni ne ya rasu. Ya ce dawo mata da kwanta, ta zo tana birgima tana cewa a cece ta, ka kwashe mata ƙwayaye. Aka dawo mata da kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito yaƙi, sai ga ramin tururuwa an banka masa wuta. Sai ya ce kai, wane ne ya banka ma ramin tururuwa wuta? Sai ya ce wani annabi daga cikin annabawan Allah ya zauna akan ramin tururuwa, sai ɗaya daga ciki ta fito ta cije shi. Sai ya ce a banka wa ramin wuta. Sai Allah ya masa wahayi ya ce halla wahidatan, dan me baka nemo wacce ta cije ka an yi kes ba, ka banka musu wuta gaba ɗaya? Waye ce ana haka? Da haka ya ce la yu'azzibu bin nar illa rabbun nar, ba mai azaba da wuta sai Allah. Kada a sake bankawa ramin tururuwa wuta, ita ma tana da haƙƙi a jikanta. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man la yarham la yurham, mara tausayi ba za a tausaya masa ba.
Kai ka ɗauka tausayi shine kawai ka karya gurasa ka ba wani rabi? Ka ɗauka tausayi shine mutum yana jin yunwa kawai ka bashi abinci? Ka ɗauka tausayi shi? A'a, alaƙarka da aikinka a ofis ma akwai tausayi, alaƙarka da mulki ma akwai tausayi, alaƙarka da malanta ma akwai tausayi. Kai, hatta limami in ya tsawaita sallah bai da tausayi. Limamin da ya tsawaita sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cire shi daga limanci. Ya ce: "Ayyuhan nas, innakum munaffirun, innakum munaffirun, man salla bin nas falyukhaffif, fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wa zal haja, wa man salla li nafsihi falyutawwil ma sha." Wani ne ya zo ya ce: "Ya Rasulallah, kafa ga na makara ban zo sallah ba, wallahi wani limami ne yake tsawaita mana isha." Sai Annabi ya ce a sa mun bari a gayyaci jama'a, za a yi huɗu ba akan a daina yin haka. Shine ya ce: "Ayyuhan nasu, ya ku mutane, innakum munafiruna, kuna koran mutane." Wani sai ya ki zuwa masallaci saboda ka tsawaita sallah. Man salla bin nas falyukhaffif, wanda zai wa mutane sallah sassauta musu, fa inna fihim ad-da'if, akwai mai rauni, wasaqim, akwai mara lafiya, wa zalhaja, akwai mai buƙata, wa man salla li nafsihi, in kai kadai za ka yi sallah, fal kai Bakara da Ali Imran da Nisa, ba mai cewa ka tsaya. In kafa ka ta kage aka yi ruku'u ko. Amma in kana mutane limanci, ka dinga la'akari da su. Wannan shi ma limami ne mai da aka cusa masa tausayi. Allah yana jin tausayin mu. Duk ibadar da ya ce mu yi, za mu zo kan shari'a ku ji yadda Allah ya gudanar da shari'arsa. Sannan ya ce: "Man la yarhamin nas la yarhamuhullah." Wanda baya tausayin mutane gaba ɗayansu, Allah ba zai ji tausayinsa ba. Yace: "La tunza'ur rahmatu illa min shaqin." Ba a cire rahama sai daga tababbe. Duk wanda kaga ba shi da rahama, to tababbe ne wannan mutumin. Inna ma yarhamullah min ibadihi ar-ruhama. Masu tausayi a cikin bayi, to irinsu ne kuma Allah yake tausayinsu. Yake cewa kuma: Inna lillahi mi'ata rahmatin. Allah yana da rahama guda 100. Wannan hadisin duk sanda na karanta sai na ji wani daɗi a raina. Inna lillahi mi'ata rahmatin. Allah yana da rahama guda 100. Anzala minha rahmatan wahidatan. Ku kula da kyau. Inna lillahi mi'ata rahmatin, anzala minha rahmatan wahidatan. Allah yana da rahama guda 100, ƙwaya ɗaya kaɗai ya sauka a duniya. Duk duniyan nan gabaki ɗaya da rahama ɗaya ake tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: bainal jinni wal insi wal baha'imi wal hawami. Dukkan halittun da suke duniya, tun daga mutane zuwa aljanu zuwa dabbobi har ƙwari, biha ya ta'aqafun. Duk wani tausayi, in kaga kura ta goyo ɗanta, duk rashin mutuncin kura ba ta wa ɗanta. Duk irin farautar da zaki zai, ba zai ci ɗansa ba, saboda an sa masa wani rahama cewa ko zaka ci na wani, kakka ci naka. Sai ga ta goya nata, ko nata suna jin yunwa, ta je ta fasgo na wani ta kawo yayanta su ci. Rahaman nan dai sai an same ta. Biha ya ta'aqafun. Duk wani abu da kaga dabbobi sun yi ya baka tausayi, to wannan rahama ce ta jawo. Wa biha yatarahamun. In kaga tausayi, wata dabba ta shiga abin tausayi, dabbobi ma suna tausaya mata, ko kaga wani mutum yayi wani aiki na tausayi, kai ko kafiri ne mutum in yi aikin tausayi, sai Allah ya tausaya masa, ko da bai sa shi aljanna ba, sai ya ga wani abu a duniya wanda zai faranta masa. Saboda rahama ba ta tafiya a banza. Karmakalla, ita dai aljanna ba a shigar ta ne sai da imani. Da sai a ce wasu sai su shiga saboda rahamarsu, amma ita aljanna an sa mata sharaɗi uku. Duk aikinka in baka cika sharaɗi uku nan ba za ka shiga aljanna ba. Uku: wa man arada al-akhirata, ɗaya, wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Man arada al-akhirata shine ikhlasi.
Wa sa'alaha sa'ayaha shine mutaba'a, wa huwa mu'minun shine imani. Me natija? Fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Ko ka ce wa man arada al-akhirata plus wa sa'alaha sa'ayaha plus wa huwa mu'minun, natija, sakamako, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. So kenan aiki ba zai zama karɓaɓɓe ba sai an samu aradal akhirata al-ikhlas, wa sa'alaha sa'ayaha al-mutaba'a, wa huwa mu'minun da imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Sannan aikin zai zama abin yabo, abin karɓa, abin ba da lada, abin shiga aljanna. Zaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce biha yata'atafun wa biha yatarahamun wa biha ta'atifu al-wahshu ala waladiha. In kaga dabba ta tausaya ma ɗanta, wannan rahamar ce. Wa akhara Allahu 99 rahmatan. Allah sai ya aje rahama 99. Wannan duk duniya ƙwaya ɗaya ake. Duk wani abu da aka yi na ban tausayi da ya baka jin daɗi a ranka, ka ji tausayi har kai kuka, to wannan rahama ce ƙwaya ɗaya, ita ake aiki da ita. 99 tana jiran masu imani. Yarhamu biha ibadahu yawmal qiyamati. Da wancan guda 99 za a yi tausaya mutane ranar alkiyama. Akwai wata kissa na wata mata, an dawo daga yaƙi, sai wata mata ta rasa ɗanta, ɗan jaririnta, mai shayarwa ce, uwa ce take shayarwa, sai ta rasa ɗan. Irin yayi rarrafe ɗin nan ya shiga cikin jama'a, sai ta neme shi ta rasa. Sai ta san uwa gigicewa take in bata ga ɗanta ba, sai ta gigice, ta duba can, ta duba can, har ta ɗau hankalin mutane gaba ɗaya da ke gurin, ana ta kallon wannan mata mai take nema. Sai kawai ta ga ɗan, tana ɗauko shi, sai ta makala shi, sai ta zaro mamanta take ba shi nono. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kuna ganin wannan uwar za ta jefa ɗan nan nata a wuta? Uwa za ta iya jefa ɗanta a wuta? Sahabbai suka ce ba zai yi ba. Sai ya ce Allahu arhamu bi ibadihi min hazihi bi waladiha. Ga saƙon da annabi ke so isa. Kuna ga wannan uwa da ta ɗauko jaririnta ta makale shi take ba shi nono, za ta iya jefa shi a wuta? Sahabbai suka ce lala lala. Yace to tausayin da Allah yake ji naku yafi yadda wannan mata take tausayin ɗanta. Shi sa aka ce in za ka gurin Allah ka tafi da rahama. Wani yana magagin mutuwa, babarsa tana ta ihu tana kuka. Ya ce baba, kukan me kike? Ta ce ɗana za ka mutu. Ya ce in tafi ina? Ta ce ka tafi lahira. Wajen wa? Ta ce wajen Allah. Sai ce baba, inda ke ce a lahira in na zo ina za ki sani? Ta ce aljanna mana. Ya ce to wanda za gurinsa ya fi tausayi na fiye da yadda ke tausayi na. Ashe sa ka gan kai aikin lada sai Allah ya baka goma, kai alhaki ya rubuta maka ɗaya, saboda so yake ka shiga aljanna. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. To wannan abu sai ya ɗau hankalin sahabbai. Akwai kissar Aqra'u bin Habis at-Tamimi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito ta. Shi wannan mutumin daga ƙauye yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana zaune yakan ɗora Hassan a nan cinyar, ya ɗora Husaina akan wannan cinyar, sai ya rungume su. Haka ake son uba ya dinga ma 'ya'yansa, haka ake so kaka mai dinga yau jikokinsa. Ka san mu ɗabi'a mu ba mu iya jan da a jiki ba. Da ya zo sai a mangare shi, tabbatar tabbatar ya manya suna sa kafa a bal da shi. Kaga yaro ya zauna a cikin manya. In kaga yaro baya sa zama a manya, manyan banza ne. Ko maganar banza ake ba so yaro ya ji. Amma yaro ya zo ya faɗo jikinka, daɗin kenan, sai ka ji wani daɗi a ranka. To shi wannan mutumin ya zo sai ya ga annabi kuma ya zo ya ji ana ga Rasulullah, ga Rasulullah, sai ya gan shi kuma dunguma da yara. Sai ya ce haka kuke ma yara? Ya ce ƙwarai. Ya ce a mu da yaro ya zo sai mu hambare shi. Sai Adam sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sai sa a cire rahama daga zuciyarka. Ai wannan shine rahamar. Annabi yana kan mumbari yana huɗu ba ya hango Hassan da Husaini, sai ya sauko daga mumbari. Sai je ya ɗauko su ya ce Allah ya ce sadaqallahu alazim inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Yace ku duba huɗu ba nake muku ta juma'a, amma da na ga 'ya'yana na kasa haƙuri sai da na rungumo su. Dan kai wannan sai a ce kai bature ne. Annabi alaihi salatu wasalam yayi sujjada, Sai Hassan ya hau wuya, Hussein ya hau baya, suka zauna haka. Liman kana maka kamar limamin nan namu yana ta kira'a, ko yara su rugo da gudu, ko su ce a kaga wani abu kamar doki doki, suka hau. Suka yi zaman su, kuma liman ya zaman sa. Aka daɗe ba a ɗago ba, aka daɗe ba a ɗago ba, aka daɗe ba a ɗago ba, har sahabbai suka gaji suka fara ɗagowa, suna ga wai me yake faruwa ne limamu bai ɗago ba, tunda ba haka ake yin sallah ba, ai ta daɗewa a wata sujjada guda ɗaya. Sai da yaran suka gaji da kansu suka sauka. Da aka tashi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku ga na tsawaita muku sujjada, ‘'Ya'yana kun san shi yana kiran jikoki ‘'ya'ya, haka dama kuma yake, ‘'ya'yana sun hau bayana, in na tashi za su faɗi, to shi yasa na yi haƙuri sai da suka gama wasansu suka sauka dan ƙashin kansu. Allahu akbar. Umama, an taru ana jiran Annabi ya fito, an taru an yi sau sau, sai ga shirin gume da jikarsa Umama ya ɗauko ta. Irin abin nan da muke in mace tana girki yaro na kuka a ce an kara maka fita da shi majalisi. Ni ɗin ba hajji a ga liman da yaro a goye, yanzu kamar wannan limamu a goya masa yaro a kara maka. A wani sai ya ce kaga irin malaman na abin da suke faɗa, jibi da Allah masa goyo. Ya fito da ita sai kawai maimakon sai ce Allahu akbar, sai ya riƙe ta, ya yi karatu, da zai ruku'u sai ya aje ta, da zai ɗago sai ya sake ɗauko ta, da zai sujjada sai ya aje ta, sai ya sujjada, ya sujjada, da zai tayi sai ya ɗauke ta. Ko bai ce ƙala ba. Ibn Hajar Asqalani a Fathul Bari ya ce wannan fa sako Annabi yake aika ma Larabawa da suke kashe mace, suke wulaƙanta mace, suke tozarta mace. Annabi ya ce mu har sallah muna riƙe ta mu yi da ita. Sannan sako ne ga mata za su iya sallah da goyo. Sannan kuma yaro in yana kuka ka a damu, za a iya taimakawa mace a riƙe mata yaro. Idan tana ma girki yaro yana kuka, kai sai ka ɗau yaron ko ka ɗau girkin, kaka bata da biyun. Sai ka ce to kula da yaron ni in kula da girkin, ko kuma ke ci gaba da girkin ni ko bari in goya miki yaron. Na'am. An tada sallah, an tada sallah, sai wani yaro ya dinga tsala kuka. Haka muka je wata lacca, wata mata ɗanta ya dinga kuka, aka dinga damunta, ke da Allah ki fitar, ce kai ku tsaya, ko ki kuke yin lacca ko ni nake yi? Suka ce kake yi, to yi zaman ki. Malam yana shiga karatu, nace ai so muke duniya ta ji yaro yana kuka muna karatu. Nace a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana sallah, takaita muhadara zabi ba uwar za mu kora ba. Nace haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yi, sai ya takaita sallar, maimakon a tsawaita sallah sai ya takaita, aka yi ta a gajarce. Sai wayo ce sahabbai, na yi niyya yau in dan yi muku sallah da tsawo, amma sai na ji kukan yaro, sai na san uwarsa tana cikin damuwa, sai na takaita don mu ba ta lokaci ta je ta reni ɗanta. Allahu akbar, mu ba ta lokaci ta je ta reni ɗanta. Akwai wani abu da ya faru na wata mata da ta shayar da kare. Wato ita kissar ban mamakinta guda biyu ne, ba fa a cikin al'umma annabi abin ya faru ba, a cikin Banu Isra'ila ne. Amma Annabi yana son al'ummarsa ta ɗau darasi. Karuwa bagaya bagiyo min bagaya bani Isra'il. Annabi ya ce karuwa ce, tantiriyar karuwa ce daga karuwan ma irin na Banu Isra'ila. Wato hatsabibiya ce, amma da rahama a zuciyarta duk da haka. Iza Allah wata ran kana ganin ka ustazin nan, sai wanda kake rena shi din sai shiga aljanna ya bakka. Wallahi na ga wasu mutane muna hizba da suka ban mamaki a karama kalla. Wani yaro ne ya aske rabin kansa, irin da ya aske nan da ake a aske nan, aske nan, aske nan, wandansa tiri kwata. Duk yayi zane ya sa hoton irin yan bal ɗin nan. Yana yin a daidaita sahu, sai wani ya baddala 30,000 a daidaita sahunsa, sai ya kawo min hizba. Yace malam wani ne ya baddala 30,000 a cikin a daidaita sahuna, shine na kawo a yi cigiya. Karama kalla. Sai ku gashi aka ana sanarwa, sai ga wani daga Wafa ya zo da rasit, aka duba lambar rasit, lambar dala ta sace aka bashi. Muka ce yaron nan to kai ya kai ba kai ruwan ustazai ba, ka ɗage wando ka aje gemu ba, kuma ya haka? Yace ai malam kuna ta wa'azi cewa a dinga kula da amana, ba nawa ba ne ai.
Kaga wanda kake yasa kakkare na mutum akramakallah, kar kuma ka raba mutum da Allah. Wannan karuwa ce daga karuwan Banu Isra'ila, ba fa masallaci za ta ba, karuwancin ma za ta. Sai kishirwa ya kama ta. In kishirwa ya kama ka, ina za ka? Wajen ruwa. Da ta je sai ta ga rijiya babu guga, sai ta shiga rijiyar saboda kishirwa da take ji, ta yi ta shiga rijiyar, babu abin ɗebo ruwan sai takalminta kafa ciki muk, shi ta kwance, sai ta ciko shi da ruwa, irin sakadalan nan, ta ciko shi da ruwa, ta riƙe da bakinta, ta kama rijiya ta fito, ta zauna ta sha. Sai ga kare ya zo yana lallage, yana buƙatar ruwa, kuma ta shanya wanda ta ɗebo. Ta ce, ka ikon Allah, irin ƙishirwar da ta sa na shiga rijiya irin ta take damun karen nan. Sai ce bari in koma in ɗebo masa. Sai ta koma cikin rijiyar, ta sake shiga hatsari na biyu. Yanzu na farko nata ne, na biyu na kare ne. Ta ɗebo ruwan, ta sake riƙewa baki, ta fito, ta zo ta zuba masa ya sha. Ba fa ta ta tuba daga karuwanci ba, ba kuma karuwancin ba wai nan inda za ta ɗin ba wai fasawa ta ba. Fa shakarallahu laha fa gafara laha, shine saƙon. Fa shakarallahu laha fa gafara laha. Shakar Allah, me Allah ya ce mata kenan? Na gode miki, kuma laifin da kika yi min na yafe miki, saboda ta tausaya maka kare. Yasa bai suka ce, ya Rasulullah, yanzu za a ba mu lada kenan in muna shayar da dabbobi? Sai ce fi kulli zi kabidin rataba sadaqa. Duk abin da ke da hanta a cikinsa, in ka bashi abinci, Allah zai ji kanka. Shi sa da muna yara sai mu ga iyayenmu sun ɗauko kasko, sun zuba ƙanzo, sun aje makadangaru da benu da hasbiya da sauran tsuntsaye, kaga sun cika suna ci. Ko za ka ga harami mutane suna zuwa su sai alkama suna zubawa tantabaru. An ce tantabaru na Fatima ne, to ana zuba musu. Ko Nana na waye dai, ai dai mun san tantabaru ne, saboda ba a taɓa tantabara harami ne, a shi yasa ake kiranta ta wannan. Kar makalla rahama kenan. Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe mana ƙofa da za mu ƙara kusanci zuwa gare shi don mu samu rahamarsa. Ya ce wa rabbukal ghafuru zur rahama inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Ya ce wa adkhilna fi rahmatika, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka, wa anta arhamur rahimi, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimin. La tathriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Annabi Yusuf ya ce kakku damu, yan uwana ne ko kun mun ba daidai ba, yau rana ce kuma da ya kamata a ce na rama inda rama zan, amma na yafi muku, kakku damu. Allah yana son masu yafiya. Wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Wani ne ya masa sayyidina Abubakar laifi, kuma laifin babba ne. Na taɓa ba da kissar tana na Aisha, Mistahu bin Usasa, shi yaron sayyidina Abubakar ne, a gidan sayyidina Abubakar yake cin abinci, amma da aka mana na Aisha kage yana cikin masu yadawa. Ai akwai ciwo, mutumin da yake ƙarƙashin ka yake aiki, ɗalibinka a makarantarka, a wa malam sharri kuma a ce ɗalibinsa ne yake yadawa. Ai akwai ciwo, ƙara ma a ce na nesa ne yaɗa. Sai Abubakar ya fushi ya ce ba zan ƙara baka abinci ba. Sai Allah ya ce yi haƙuri Abubakar, wal ya'fu wal yasfa, kai afuwa mana, kai rangwame. Ala tuhibbuna ya ku ba kwa son Allah ya muku gafara? Waƙa ya ce na yafe maka, na ƙara maka albashi akan wanda nake baka. Wal ya'fu wal yasfa, Allah ya ce ku yafe, ku yi rangwame, ni ma rangwame nake, ku yafe, ni ma yafewa nake yi. Qul liman ma fis samawati wal ard, qul lillah, kataba ala nafsihi rahma walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minkum an yudilluk lahammat ta'ifatun minhum an yudilluka wa ma yudilluna illa anfusahum wa ma yudurrunaka min shay wa rabbukal ghaniyyu zur rahma. Allah ta'ala yayi haɗa rahama da Alƙur'ani, wato Alƙur'ani littafin rahama ne. Shi yasa an ka ɗauki ita kanta shari'ar musuluncin gaba ɗaya rahama ce. Wai me rukunan musulunci guda nawa ne? Guda nawa ne rukunan musulunci?
Guda biyar ne. To biyar ɗin nan akwai wasu abubuwa guda uku zan gaya muku game da su masu ban mamaki. Na farko, hadisi Abdullahi Umar ya ce buniyal islamu ala khamsi: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Abdullahi bin Umar. Wannan hadisi, rukunan musuluncin biyar Allah ya nawwa'a su zuwa kashe huɗu. Akwai ibada kalbiya. A cikin waɗannan guda biyar, wanne ne ake yi da zuci? Wanne ake yi da zuci? Shahada ko? A cikin waɗannan rukunan guda biyar akwai waɗanda ake yin sa ibada ce badaniya, da gangar jiki ake, kamar wanne da wanne? Da me? Da azumi. A cikin wannan biyar ɗin akwai wanda yake mali ne, da dukiya ake yin sa, kamar wanne? Akwai wanda shi kuma murakkabun ne minal mali wal badan, ana haɗa kuɗi da gangar jiki, kamar wanne? Kamar hajji. Kun ji ɗaya? Kun ga kenan ibada ta nawa'u kala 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 ce, ba ce ai kala ɗaya ba, sai aka dinga yin kala kala, wata da zuci, wata da jiki, wata da kuɗi, wata a haɗa kuɗi da jiki, don Allah ya jarraba kai ga zaka bayar ko haka. Wata kuma, wata ibadar bayarwa ne, wata ibada kuma ƙin yi ne. Wace ibada ce wanda ƙin yin wani abu shine ibadar? Kama azumi. In ana lissafa maka azumi sai ka ji duka ayi ne: kakka ci, kakka sha, kakka yi jima'i, kakka kakaro amai, kakka fasa niyya, kakka ƙi niyya. Duk hannuwa daga wannan shine ibadar. Wata ibada kuma miƙawa ne, kamar me? Kamar zakka. Kenan ibada jarabawa ce. Abin da kake so, ci da sha da jima'i, sai aka ce bashi don Allah. Abin da kake so, kuɗi, sai aka ce bayar da shi don Allah. Ashe wata ibadar barin abin da kake so ne, wata ibadar kuma bayar da abin da kake so ne. Sannan wata ibadar kullum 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 ce, kamar me? A masalla. Wata ibadar shekara shekara ce, kamar me? Wata ibadar sai kana da hali kuma sau ɗaya shekara. Wata ibadar sai kana da hali kuma sau ɗaya a shekara, zakka. Ka kusa haji a nan. Wata ibadar sai kana da hali kuma sau ɗaya tak a rayuwarka, haji. To musulunci, rukunan musuluncin ba kenan wani sau ɗaya ake a shekara. To abin da ba rukuni ba shi sau nawa za a yi shi kenan? Rukuni in ba musuluncin ba shi, amma sau ɗaya ake a shekara. Sannan rukunan nan biyar, in ka kalle su da kyau, za a ga mafi yawan mutane suna tafiya aljanna ne ma ba su yi guda biyu daga ciki ba. Ko da me da me? Wani sai gama rayuwarsa bai samu abin da zai zakka ba, wani sai gama rayuwarsa bai samu abin haji ba, kai wani ma azumin ma sai ya zama yana cikin masu larurar da sai dai su ciyar. Domin akwai mutum 12 da aka sauke musu azumi. Cikin 12n nan, wasu za su rama, wasu za su ciyar, wasu za su ciyar ba za su rama ba, wasu za su rama ba za su ciyar ba, wasu ba za su ciyar ba ba za su rama ba. Barin ba ku so a siga bibi biyu. Mai jinin al'ada da mai jinin biki, mai hukuncin su? Wacce Ramadana ya zo tana jinin al'ada ko Ramadana ya zo ta haihu tana jinin biki, za su yi azumi? In sun yi azumi, mai suka aikata? Idan jinin ya ɗauke, mai za su? Za su rama. Mai shayarwa da mai ciki, wanda shayarwa ya hana ta azumi ko ciki ya hana ta azumi, cikin ne ya hana ta azumi, waye a cikin? Na yaro. Wa ake shayarwa ba a samu dama azumi ba? Kenan ɗauke mata azumin saboda wa aka yi mata? Saboda tausaya ma yaro. To wacce take shayarwa ba ta samu damar yin azumi ba, da mai ciki da ta kasa yin azumi, in sun gama shayarwa ko ta haifi cikin ta samu lafiya, ya za su yi da azumin? Za su iya ramawa, za kuma su iya ciyarwa. Akwai fatawa biyu nan daga malamai. Nawa kenan? Huɗu ko? Matafiyi da mara lafiya. Man kana minkum maridan aw ala safari. In baka da lafiya, Allah ya san wani bai da lafiyar da zai iya awa 13 bai ci komai ba. Wani kuma yana halin tafiya, yana son yana tafiya yana ɗan shan mirinda sa ko lemansa ko coca-cola sa. Sai Allah ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin. Kenan matafiyi da mara lafiya in sun sauke azumi, sai ce fa iddatun min ayyamin ukhra, su rama wasu kwanaki. Mun samu nawa? Mahaukaci da yaro akwai azumi a kansu? Saboda me ba azumi akan yaro? Saboda yarinta. Saboda me ba azumi akan mahaukaci? Saboda hauka. In yaro ya girma zai rama azumin da bai bayyana yaro? In mahaukaci ya warke bayan shekara 10 zai rama azumin da ya yi? A wani ma ya dawo cikin hankalinsa aka ce to kai shekara ka 10 kana hauka, mun rubuta azumin shekara 10, sai ƙara hauka cewa yi. So da haka Allah ya ɗauke ma mahaukaci saboda hauka, ya ɗauke ma yaro saboda yarinta. Mun samu nawa? Mai larurar kishirwa da mai larurar yunwa. Kakka ce ulcer ko ka ce kaza, a'a, akan samu wani mutum matsalarsa shine baya iya yin awa 3 bai ɗau kofi ya sha ruwa ba, ko ma wani irin ciwo ne. Wani kuma baya iya ɗau awa 3 bai ɗan samu gurasa ko ɗan wani abu ya sa a bakinsa ba. To wannan suna da larura zaunanniya. Idan likita ya ce ba za su warke ba sai su dinga ciyarwa, in ya ce za su warke, in suka warke sai su rama. Sai tsoho da tsohuwa da ko mai larurar farfadiya, nawa kenan? 12. Tsoho da tsohuwa ɗaya ne, tsufa ne. Kamar yanzu wannan malamin, malam iya ba kai 70 ba kuwa da wani abu, saboda na fi shekara, wato wasu shekaru muna yara haka yake. To idan shekaru suka yi shekaru, mutum ya zama saboda tsufa ba zai iya kai azumi ba, kamar yadda Anas dan Malik annabi ya masa addu'an tsawon rai, ya masa addu'ar kuɗi da 'ya'ya. Malam, idan abu uku nan baka same su ba za ka ji daɗin duniya ba. Idan Allah ya baka kuɗi bai baka 'ya'ya ba, matsala ne. In ya tila maka 'ya'ya ba kuɗi, matsala ne. Saboda haka maganin matsala shine akwai kuɗi akwai 'ya'ya, akwai 'ya'ya akwai kuɗi. To kuma kuɗi da 'ya'ya suka haɗu, kai ko baka samu tsawon ran da zaka mori kuɗin da 'ya'yan ba, shi ma akwai matsala. Shi yasa sai annabi ya masa addu'a, Allah ka tsawaita masa rai, ka bashi kuɗi, ka bashi 'ya'ya, kuma ka sa shi a aljanna. Sai da ya shekara kusan 100 a duniya Anas dan Malik, har ta kai baya iya azumi saboda shekaru, sai dai ya dinga ciyarwa. To shi sa aka gano cewa in mutum ya tsufa sai ya ciyar. Mai ciwon farfadiya shine wanda yana tsakar azumi sai ya faɗi, ya awanni bai farfado ba. To in ya farfado kawai shikenan sai ya ci abincinsa, ba zai rama azumin ba. Waɗannan su ne su 12. To wannan ba rahama ba, wa zai maka ya ɗora maka nauyi kuma ya maka sauƙi? In ka dawo sallah ita da ake kullun ɗin, ai akwai ahalul azar. Su waye ahalul azar? Sallar matafiyi, sallar mara lafiya, sallar tsoro. In kana tafiya, duk wata sallah mai raka'a huɗu Allah ya maka discount na 50%, ta dawo biyu kawai. Duk mai huɗu, guda nawa ne masu hudun? Guda uku. To kasaru yana shiga ukun nan ne kadai. Mai uku ba a mata kasaru, mai biyu ba a mata kasaru, amma duk mai huɗu Allah ya rage maka kaso 50 cikin 100, sai kai biyu kawai. Kuma biyun ma ya maka sauƙi, kai jam'u ka haɗa su guri guda, kai magariba da isha, kai azahar da la'asar. Sannan ana yaƙi, an maka sauƙi kai sallar yaƙi. In ba ka da lafiya kuwa, mai akhdari ya ce kai sallah a tsaye, sai ka ji kana jiri to ka jingina, sai ka ji kana jiri zauna, sai ka kana jiri ka jingina, sai ka ji kana jiri har yanzu to kwanta, kai sallar daga kwance. Ka zo ga ruwa, in ba ruwa me ake yi? To ga ruwan kuma, ga ruwan amma iya na sha ne. Sai shari'a ta ce ta tausaya maka, kakkai alwala ka rasa na sha, yi taimama ga ruwan saboda na sha ne. Ko kuma ga ruwa amma ya yi tsada, siyarwa ake, amma ka ce kuɗi hannu cash ba transfer, kai kuma gashi ba abin nan, sai ka yi me? Sai ka yi taimama. Ko ga ruwan amma kana mura, idan kai amfani da shi mura za ta ƙaru. Shine yake cewa ta'khirul bur'i ko au ne Aw ziyadatu maradihi aw ta'khur bur'ihi aw hudusihi, inji mai Iziya.
Recording in progress.
Ma'ana, idan kana da ciwo, in ka sa masa ruwa ciwon zai ƙara muni. Ko kana da ciwo, in ka sa masa ruwa da za ka warke a sati, amma kana amfani da ruwa zai kai ka wata guda. Ko kuma lafiyar kalau, amma in kai amfani da ruwa kai alwala za ka kamu da ciwo. To sai aka ce ban ruwan, ka yi taimama. Kai, wannan addini namu da sauƙi yake. Ita kuma taimama gaba biyu kawai ake wa. Ba a wa kafa taimama, ba a shafa kai da taimama. Iya nan ne kadai wanda shari'a ta kawo, sai shatin nan shikenan, sai ka tayi kai sallah. Kuma kana da janaba, sai ya zama ga rashin ruwa ko ga ruwan, amma kuma kai wanka da shi yana da tsananin sanyi, zai cutar da kai, sai kai taimama kai sallah. Me wahala a cikin wannan akar makal? Wa ma ja'ala alaikum fid dini, addinin rahama kenan. Kuma sannan ibadun, saboda Allah ya san mu da laifi, sai aka ce min ramadana ila ramadana mukaffiratun lima bainahunna idza junibatil kaba'ir, wa min aljuma'ati ila aljuma'ati mukaffiratun lima bainahunna, min as-salati ila as-salati mukaffiratun lima bainahunna. Kullum a cikin kankare maka zunubi ake. Daga ramadana zuwa ramadana, a tsakanin kwana 330 ɗin nan, idan baka yi kaba'ira ba, duk laifin da kai an yafe maka. Daga juma'a zuwa juma'a, in baka yi kaba'ira ba, duk laifin da kai an yafe maka. Daga azahar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, daga magariba zuwa isha, daga isha zuwa asuba, duk ƙananan zunuban da kai a tsakani, waɗannan sallolin sun murkushe shi, sun cinye shi. Sannan ka zo alwala, kana alwala ne kana wanke zunubi, kana alwala kana wanke zunubi, kana alwala kana wanke zunubi. Annabi alaihi ce, kai, kun san salloli biyar? Ya ce kamar misali ɗayanku ne yake da wurin wanka, yana da wani swimming pool ɗinsa a ƙofar gida, kullum zai wanka sau biyar, za a same shi da datti? Suka ce ya ce to haka salloli biyar suke muku kullum. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Zaka yan uwa, ashe kenan in muka kalli shari'ar, cike take da tausayi. Annabin mai tausayi ne, Allah mai tausayi ne. Yanzu mu ake jira mu ma mu zo masu tausayi. Arrahimun. In baka zo mai tausayi ba, ba za a ji tausayin ka ba. In baka ji tausayi ba, za a ji tausayin ka ba. Haka mu tausayawa kanmu, kai ma ka tausayawa kanka. Ai shari'a ba ta yadda ka wa kanka azaba ba. Wani mutum ya ce ya ɗau alwashi ba zai shiga rana ba, ba zai zauna ba, ba zai magana ba, kuma azumi yake. Sunansa Abu Isra'ila. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ku ce ya shiga inuwa, waye ce azabtar da kansa da rana? Ku ce ya zauna, waye ce azabtar da kansa da tsayuwa? Ku ce yayi magana, waye ce ya shiru? Ya cika azuminsa, shi kadai ne ibada. To ba a san azabtar da kai. Shari'a ba ta yadda ka azabtar da kanka da abubuwa 10 ba, kar makalla. Kaka wa kanka azaba da abu 10. In ba ka da lafiya, ka sha magani. Nawa? In ba ka da lafiya, to ka sha magani. In ka gaji, to ka huta. In kana jin yunwa, ka ci abinci. In kana jin ƙishirwa, ka sha ruwa. In kana jin bacci, ka kwanta. In kana jin hamma, to kai hamma. In kana jin atishawa, to kai atishawarka. In kana jin me? In kana jin haraswa, ka je kai harasarka. In kana jin bayan gida, ka je kai bayan gidanka. In kana jin bawali, ka je kai bawalinka. Ba wanda ya ce ka riƙe bawali. Da wani zaka ga ya takura, ya ce wallahi so nake dai in dan waye sa ka. Hatsari ne riƙe bawali. Ya ce la salata bi hadaratu ta'am, kakka yi sallah kana jin yunwa. La salata bi hadarati ta'am, saboda tausaya maka ake akara maka Allah, ka cika koshi sai kai sallar. Duk da sallah haƙƙin Allah ne, amma sai aka gabatar da haƙƙinka akai. Mushe me? Giya mecece? Amma kun san a musulunci akwai lokacin da ake cin mushe a sha giya. Wani lokaci ne? Faman qurra ghaira bagin wala adin fala isma alai. Allah ya ce in zaka mutu Babu abinci a gurin sai mushe. Zaka mutu, ba abin sha a gurin sai giya. Allah ya ce na yarda maka, amma kaɗan zaka ci naman, kaɗan zaka sha. Wa man tarra ghayra bagin wala adin fala ithma. Ni ne mai ɗora laifi. Allah ya ce to na ɗauke laifi saboda ya ceci ranka. Kar mu kalla wannan addini namu a ce ba rahama. Addinin rahama, addinin jin kai. Wani ya zo ya zaura gaba Annabi ce, ya Rasulallah, lasin zaka bani na yi zina? Kai kai kai, ce a ku tsaya. Zina ko? Ce kaji shi matashi ne, bai yi da ilimi, kawai shi da ya ji an ce zina haramun ce, to amma kama ana iya karɓar lasin aje a yi. Shi ne zuwa bashi lasin ɗin, izalli fil zina. Sai Annabi alaihi salam ya ce to zinan nan da kake so a baka kai, kana son a yi da babarka? Yace a. Yace to ai kuwa ma ba so a yi da babarsa. Kana son a yi da yarka? Kana son a yi da kanwar babanka, yar uwar babanka? Kana son a yi da yar uwar babarka? Kana son a yi da yar uwarka? Duk ya lissafa masa mata masu daraja a gurinsa. Sai ce to sauran mutane ma ba sa so a yi musu da nasu. Sai taɓa kirjinsa ya ce Allah ka shiryar da shi. Ashe duk mai aikata zina rashin tausayi ne. Zaka kwanta da yar wani kana tsara taka yar, zaka kwanta da matar wani kana tsara taka matar, zaka kwanta da uwar wani kana kiyaye taka uwar, zaka kwanta da yar uwan mahaifin wani ko yar uwan mahaifiyar wani, kai ko baka son a yi da taka. Sai Annabi ya bashi sikeli cewa tunda baka son a yi zina da babarka, a yi da yarka, a yi da yar uwan mahaifinka, da yar uwan mahaifiyarka, da yar uwarka shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya, ko shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiyar babanka ko ta babarka, baka son a yi da su, to sauran mutane ma ka bar musu 'ya'yansu lafiya. To an zauna lafiya, ba faɗa ba wani duka. Wani ya shigo masallaci ya tsallara fitsari, aka yi cakan sai ya ku ƙyale shi, ku je ku ɗebo ruwa ku zuba a kai. Suka zuba ruwa. Ya zo ya ce Allah kai min rahama, ka wa Muhammadu rahama, sauran mutane ka kai musu rahama. Annabi ya ce a ka toshe mai faɗi, hajjarta wasi'an, rahama Allah za ta ɗauke ni da kuma ni da kai da sauran mutane. Ya ce wannan ka gan shi sunansa masallaci, ba a fitsari a ciki, an karanta shi ne don sallah da ambaton Allah. Ba a dake shi ba, ba a kore shi ba, ba a tsorata shi ba. La tuzrimuhu wa ariqu ala bawli sajalan mimma. Kun ji koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wata mata ta shigo wajen Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ka dinga duba lokaci fa, ka sani ba tsaya zan ba sai ka ce tsaya. Wata rana matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Nana Aisha tana zaune a gida, sai ga wata mata da 'ya'ya guda biyu, 'yan mata, ta shigo ta ce tana neman taimako, suna jin yunwa a gidan manzo Allah. Ka san baka shiga gidan manzo Allah kai bara ba a baka ba, ko ka nemi taimako ba a baka, ko shikenan za a baka hakura. Dan kada wani ya zo a tarihi ya ce wata rana na taɓa shiga gida Annabi sallallahu alaihi wasallama na ce ina buƙata, aka ce Allah baka haƙuri. To ba a cewa Allah baka haƙuri a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha ta ce dabino na bi kenan, nayi azumi zan sha ruwa, sai na ɗauko na bata. Sai ta ɗauko dabino ɗaya sai ta tsaga, sai ta ba ɗaya ɓari, ta ba ɗaya ɓari. Malam, duk mutumin da bai rabu da babarsa lafiya ba yana cikin matsala. Kai uwa, uwa malam, ban taɓa ganin soyayyar gaskiya ba irin ta uwa. Malam, ka kyautata babarka, kaka kuskura matarka ta rena babarka, kaka kuskura ka wa gidan matarka gidan da yafi na babarka, kaka kuskura ka ba matarka damar da yafi na babarka, kaka kuskura wannan tsohuwar ka rabu da ita lafiya. Ofis zai kyau, siyasa za ta yi kyau, kamfani zai kyau, malanta za ta yi kyau, amma an rabu da baba lafiya. Tausayi uwa, dabino guda biyu ki tsaga ɗaya ki ba su kowace rabi, ta haka za ta sa ɗayan abu. Suka ce baba baba ƙara mana, sai ta ciro shi ta sake tsaga shi biyu ta ba su tsagi tsagi. Sai na Aisha abin ya ba ta tausayi kuma ya ba ta ya burge ta. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, suka ce ya Rasulullah, ka sa abin da ya faru? Wallahi wata mata ta shigo da yara, abin da ta ya bani tausayi. Me ta yi? Ta faɗa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da Allah ya bashi ƴaƴa mata, ya yi haƙuri da su, ya tarbiyance su, ya rene su, wajabat lahul jannatu. Ya mace abin tausayi ce a karamaka. In kana da ya mace, kakka bata da yunwa, kakka bata da tsiraici, kakka bata da damuwa, ka zame mata gata, ka zame mata kariya. Mutum uku mace take so a duniya, da babanta da mijinta da ɗanta. Idan babanta ya zama nagari, Ta sa'a ta samu miji na gari, ta sa'a ta samu ɗa na gari, to ita ta gama zaman duniya. A yarintarta babanta ya ɗau nauyinta, in ta aure mijinta ya ɗau nauyinta, in ta tsufa 'ya'yanta su ɗau nauyinta. Shikenan kalas, ba ta da buƙatar kowa a duniya sai mutum uku. Amma in ta rashin sa'a ta samu uba ba na gari ba, wanda bai tsaya ya kula da ita ba, sannan ya tashi ba da ita, ya ba da ita ga ɗan duniya wanda zai jibgan masa ita, ya dokan masa ita, ya yunwatan masa ita, ya wulaƙanta masa ita, ya koro masa ita, ya kuma sake ta ya bata takarda. Wani ma dan rashin mutunci da ya tashi sakin yar, uban yawa test, ya ce ina sanar da kai na saki yarka, kai sai ka gaya mata. To kun ga ashe waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ka jajirce, ka yi sujjada, ka fashe da kuka, ka ce Allah ka ban 'ya'ya mata, Allah ka bani kuma sirikai na gari. Kaga siriki, in baka samu siriki na gari ba, zaka gama wahalar tarbiyyar ɗanka ka ba mutum ya dinga wulaƙanta maka ita. Yace wallahi mala akwai yanzu na aure da 'ya'yana uku, amma ni nake ci da su don a zauna lafiya. Na ce kasu dinga tambayan mazan, duk abin da suke buƙata su gaya min, lallaba su nake yi mazan kasa sako min su. Yace saboda darajar ya ta ba hannunka, wa yake son yarsa ta zauna a hannunsa? Sai ka gama tarbiyya, ta haddace Qur'ani, ta yi waye, ta yi waye, sai wani ya sallama ya ce baba ina so. Ko ba yadda zaka yi, dole ka bashi. To in ba kai sa'a ba, ka baka saka son zuci ko ka saka son zuciya, ko ba kai sa'a ba, wani ya zo maka da siffar mutumin kirki ne shi, ka ɗauki ya ka bashi, to daga nan zaka ga cewa ka shiga damuwa. Kuma za ga da an mata abu kai za ta bugo waya, baba ina cikin kaza, saboda ba ta duniya ba ta da kamar babanta. To amma kai sa ka samu miji na ƙwarai, sai dai a dinga zuwa ana gaishe ka. Yaya cice baba muna lafiya alhamdulillah, ta ma bakka. Suka ce ke yanzu kwana biyu biki bugo mu, ya ce wallahi baba ai haƙuri. Sai ka ce to zan zo gobe. Kun ga ziyartar 'ya'ya mata a gidansu malam daɗi gare shi. Akwai wata 'yata da nace ke zan zo gida, ina so in ji girkin ki ya yake, ni zan zo kuma ni zan baki, a me ake kiransa, zan yi maki. A ba aka tashi fa aka ta yi ta da mijin. Na zo na ce to a bani cokali. Na cokali ɗaya, ta yi shiru tana kallo na. Na ce to yanzu wannan maki nawa zan ba ta? Ta ce baba 100, 100% ba. Ai ba wanda ake samun 100%. Wato ‘ya'ya mata daɗi suke ji idan babansu ya zo gidansu. Duk unguwar sai aka ce la ga malam ya zo, ga malam ya zo, aka cika. Wannan ziyarar da za mu dinga kawai 'ya'yanmu a cikin gidajensu ƙara musu fawa yake da daraja hatta a wajen mazan. Kakka ce ke kwana biyu baki zo kin gaishe ni ba, kai me yasa baka je gaishe ta ba? Ko bata isa ba? Kun san akwai wani abu da muke yi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake zuwa ya gaishe da matansa, amma mu matanmu ne suke zuwa su gaishe mu. Haka Ibn Hajar ya ce, ya je da asuba, ya je da la'asar, ya je da daddare. In yayi sallah asuba yana zama ya ta zikiri har sai rana ta fito. To da ya tashi sai ya zagaya, kin tashi lafiya, ba ki da matsala, to Allah ya miki albarka. Ke ma kin tashi lafiya, ba ki da matsala, Allah ya miki albarka. Duk sai ya zagaya su gaba ɗaya su taran nan. Sannan bayan ya yi sallar la'asar sai ya sake koma, to kun wuni lafiya, ba wata mai matsala. Dan shi ba shi da turaka, ba shi da nasa gurin, gurin shi yake zuwa. To sannan da daddare kuma sai a haɗu a ɗakin wacce take da kwana gaba ɗaya, sai a yi hira. In an gama hira kowace sai ta koma ɗakinta, sai kuma ya kwana a ɗakin wacce take da kwana. Kullum sau uku yake ganin su. To ba dole mata su ji daɗin zuwanka ba. To wannan rahama, waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Idan tafiya ta tafiya malam, kyau zubewa yake, dira zubewa take, lafiya zubewa take yi. In ta shekara 40 tare da kai zuwa 50, to soyayya ta faɗi tuni, yanzu saura rahama. Kada ka kuskura ka zage ta, kaka kuskura ka doke ta, kaka kuskura ka sake ta, kaka kuskura ka kore ta, kaka kuskura ka wulaƙanta ta. Da kai da ita yanzu kun zama yan uwa, domin kai ka cinye ƙuruciyar, kai ka cinye lafiyar, kai ka cinye kyan. Akala shababi To wannan mata sai ka riƙe ta dan rahama. Shi sa wani da suka yi faɗa da matarsa sai ya ɗau jakarsa ya yaji, ya je ya samu wani Fatima ya zamansa sati 2 ba a gan shi ba, ya kashe wayarsa. Sai ga ta zo ofis, akara makalla mijina ne wallahi yayi fushi yayi. Nace ai ka dama nace musu su dinga yi, maimakon ku su kore ku, to in ka caza musu kai ku sai su fita su bar muku gida. Ai ke kin fi cancanta ki zauna a gidan ke da yayanki, amma za ki ɗanɗana kuɗa ki kuma in ba mai gida. Yanzu me kike so a yi? Sai malam so nake da Allah a lallaso shi ya dawo. Na ce ban lamban, na kira a rufe, na kira a rufe, na kira a rufe. Sai na yi test, ashe yana buɗewa da daddare, sai ya tabbata sun yi bacci sai ya buɗe ɗan ga test ɗin aka. Sai na ce dan girman Allah, suna na Aminu Ibrahim Daura, dan girman Allah aka ga test ɗin da mu yi magana da kai. Shine ya kira ni. Na ce ai ka kyauta wallahi, ai haka ake so. Na ce amma kuma huce. Na ce abin da kai yayi, ya ban musu abinci, ya ban musu komai. Ya ce ai malam abin da ka faɗa ne cewa ita tafi ni cancanta da gida. Wulaƙanci ne ga mace cewa fita ki ban min gidana, tafi gidan abaka. In aka wa haka zaka ji daɗi. In kana aure fa ka dinga tunanin cewa abin da kake wa 'yar wani dan Allah kana so a wa 'yarka. Na taɓa yin wata addu'a na ce ya Allah ka sa a riƙe 'ya'yanmu yadda muke riƙe 'ya'yan wasu. Na ce na annabi ya ce amin. Wani ya ce a karama karama wa mu ce amin ba, wannan addu'a ba ta zo a sunna ba. Na ce ‘ya'yan wa kake riƙewa bayan wasu ba ne? To ka roƙi Allah ya sa a riƙe ‘yarka yadda kake riƙe ‘yar wani da ka auro. Amma ka galla wa ‘yan wani mari, ka daki ‘yan wani, ka hana ta abinci, ka zo ka riƙe waya kana WhatsApp kana magana da ‘yan mata, kana cusa mata baƙin ciki, ka tafi barike ka bata, kuma kai ka bada yaka ka ce wani mutumin kirki nake na ina kaga mutumin kirki, kai mutumin kirkin ne? Kamata dinu tudan. Saboda ka rahamar da muke wa matanmu ita ce Allah yake kawo sai a wa 'ya'yanmu rahama. Wallahi ko ka ba mutumin banza yarka saboda albarkacin tawassalin kana riƙe wani, wallahi sai kaka ya zama mutumin kirki dan ya riƙe yarka da lafiya. Saboda haka wannan rahamar ga 'ya'ya mata da rahama ga matanmu yakan gadan mana da rahamar. Dabbobinmu mai musu rahama, direbobinmu. Wani ya faɗi wata kissa akan Sheikh Ibn Baz, wallahi ya ƙara samun san malamin nan. Ya ce muna aiki a gidan Sheikh Ibn Baz, akwai direba ɗan Pakistan yana aiki a gidan Sheikh Ibn Baz. Sai yake son ya buga wa iyalansa ya ji halin da suke ciki, gashi waya lokacin ta fara tsada. Sai ya ce da Allah ko za a wa Sheikh magana a ba shi dama tun da Sheikh yana da landline a gidansa ya buga wa iyalansa ya ji halin da suke ciki. Sai shi mai kula da gidan sai ya ce sai ya tambayi malam. Da malam sai ya ce direban nan naka ne dan Pakistan yake so a bashi dama ya amfani da waya kai buga iyalinsa. Sai ce ko baka bashi ba? Sai ce sai na nemi izinin ka. Kawai sai shehi ya fashe da kuka. Ya ce direban mu ya ba iyalansa ya zo yana mana tuƙi zai wa iyalansa waya sai an nemi izini na. Je kaka bashi dama ya ta buga musu waya. Shi ma muna so ya ji halin da iyalansa suke ciki san ya tausaya musu. Yanzu wani gani yake direba abin banza ne, mai gadi abin banza ne. Kai mai gadi sa tafi can ba abin da kai masu aiki a gidan nan quick watsa masu aiki a gidanka ba fa yan iska a gidanka ba, masu aiki. Ka bar 'ya'yanka suna wulaƙanta masu aiki. Akwai wanda ya burge ni ya tara 'ya'yansa ya ce kun ga tsohuwar da take mana wanke-wanke, sunanta baba daga yau, ku faɗa in ji. Suka ce baba. Ya ce to duk wanda ya mata abu sai na galla masa mari. Baba sai an zo ita ma an gaishe ta, wanke-wanke take a gidan amma 'ya'yan gidan suna gaishe ta. Dan Allah ba za su yi tarbiya ba, za su wulaƙanta wani a waje. Daga direbobinka, mu'amala 'ya'yanka da direbanka, mu'amala 'ya'yanka da mai gadinka, da mai muku wanke-wanke, da mai muku shara, daga nan kake koya ma 'ya'yanka abin da za su yi a ofis da abin da za su yi mutane a waje. Ai ba gata ba ne abin da muke yayin muka ga ana yaro yana wani burin ƙasa, yana wani shashan iska, wai shi dan mai kuɗi. Kai haka babanka ya ma ka manta ƙauyen ku, wahalar da ka sha, dan yanzu kayi arziki sai ka zo ka sangartar da ɗanka. Wani ya kai ɗansa tafizul Qur'an, yaron ya dace izu 20 amma ya rame. Suka zo da matar, ya rame.
Sai malamin ya ce ya samu 20. Wata so take a fidda shi daga makarantar. Ya ce ya samu 20, saura 40. A banza zai samu 20 ɗin da wannan katuwar teɓa zai samu 20. In kuka biyo matan ƙwaya ba su bari ya zama na kirki ba. So wannan tausayin da rahama akara makalla, mu sa shi a ranmu, mu cusa shi a ranmu, shi Allah yake so a samu. Shugabanninmu na siyasa, samar da ruwan sha tausayi ne, samar da asibiti da magani a ciki tausayi ne, samar da makarantu masu inganci da malamai tausayi ne. Allah ka sa a daina yajin aikin ilimi a Najeriya. Wani abu da wani ya nuna min, ya ce wallahi malam, ana corona na a ƙasar China ba daina karatu ba. Kowa sai aka bashi laptop, aka haɗa shi da 5G. Lecturer yana ce yana lecturer, kowane yaro yana ɗaukan darasi har aka gama abin nan, subject ɗaya ba ya asara ba. Saboda a bar awa ɗaya tafi a banza ba a yi karatu ba hatsari ne. Allah ka kawo mana ƙasanmu da yanayin da za a daina yajin aiki. Asibiti a zuba magani, a ba da likitoci. Ɗazu nake gani a BBC, likita ko dubu nawa ne ya gudu daga Najeriya? Kun gani ko ɗazu? Sun gudu daga Najeriya, sun koma England. Yanzu wani ya gaya mun, ya ce yanzu nas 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 da suka gudu daga Najeriya suka tafi Saudiya, da nas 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 da suka gudu suka tafi Qatar, da wanda suka tafi Dauha, Qatar shine Dauha ɗin ko, da wanda suka tafi Kuwait. Yanzu ana ta neman ma'aikatan lafiya a duniya. Abinda nake jiye mana tsoro, abinda nake jiye mana tsoro, idan muka bari jami'an lafiyar mu duk suka gudu, wallahi za mu shiga halin kakani kai. Harkan magani ba harkar wasa ba ce, harkar malanta ba harkar wasa ba ce, harkar na muna gani shek yawa, harkar malanta ba harkar wasa ba ce. Yanzu akwai wani profesa da ya ɗan samu wani aiki a ɗan waje, shi ne muka yi wa da shi, da ce, "Prof," ta malam ce, ya me ake ciki? Ce ai sai mun haɗu dai. Ce za a yi shi za ka dawo? Ce dawo ina? Ni ce a nan ne. Ce a karama ce ka san nawa ne albashi na? Nace 300,000 ne ko da saba'in da nawa. Ina wane ne, 10 ne ko 9 ne? Eh, na ce to yanzu nawa ake baka? Yace na ce a nawa ne? Ce a karama kallon. Saboda haka kaga dole masu ilimi su gudu. To masu ilimi suna guduwa, duk ƙasar da masu ilimi suke guduwa, muna cikin tashi hankali. Allah ka sa mu gyara ƙasar mu a dinga shigowa maimakon ana fita. Allah ka gyara ƙasar mu ta yadda zai zama cewa makarantun mu an daina rufe su. Asibiti, ai dama abu biyar na faɗa, na ce abu biyar abin da ya kawo private ɗinsu saboda namun ya lalace. Tsaro, yanzu kowane gida za ka ga, yanzu mu yanzu a Kano, ban san Abuja ma na ga haka ne, kowane unguwa ta koma estate, da gate, da mai gadi, da CC kyamara, da karnuka, da bindigogi. Kaga waɗannan kuke biyan su, kaga mu muke ba kanmu security ke. Na biyu ruwa, kowa yanzu burtsatse yake yi. Na uku wuta, kowa yanzu sola yake sawa ko inji. Na huɗu makaranta, kowa firabe yake zuwa. Na biyar asibiti, kowa firabe yake zuwa. Wanda aka wayi gari kai kake ba kanka ruwa, kai kake ba kanka tsaro, kai kake ba kanka magani, kai kake ba kanka ilimi, kai kake ba kanka haske da wutar lantarki, ai kaga abu ya ɓaci. Saboda mu ci gaba da addu'a, Allah ya gyara ƙasarmu, ya gyara shugabanninmu, ya kawo mana lafiya, ya kawo mana zaman lafiya. Wannan zaɓe da aka yi, Allah sa kan mu yi nadama. Allah ya gyara wannan al'amari ya zame mana alheri. Kamar da nake faɗa, ko ma wa aka zaɓa, ko ma me yasa aka yi zaɓen nan, ƙalubale ne. Saboda da shugaban da mataimakinsa duk suna sallah. Idan suka kasa, abokan zama za su ce mun gaya muku masu sallan nan marasa mutunci. Ko ba haka za a ce ba? To ya zami? Da haka mu taimaka musu da addu'a, mu taimaka musu da shawara. Ko mun zaɓe su ko mu zaɓe su ba dai sun ci. Ko su muke ko ba su muke ba, yanzu in aka gama zaɓe to ba adawa.
In kai adawa yanzu ba kai, yanzu ba adawa, yanzu addu'a ce ta rage da ba da shawara da nasiha da addu'a da ba da shawara. Yanzu ba adawa, kai ta addu'a, ya Allah, waɗannan bayan Allah ka sa su yi nasara. To in su yi nasara ba, akwai ƙalubalen da za a zo a dinga cewa to ba mun ce kakkui musulmi da musulmi ba, to gashi nan kun yi musulmi da musulmi, an shiga halin kakani kai, sai kuma a zo a kirista da kirista a ga ko za a Allah na gaya muku, kada Allah ya nuna mana wannan ranar. Wallahi idan musulmi da musulmi suka kasa, sai wani musulmin ya zo yana cewa ai kirista da kirista. Ku rubuta ku aji. Saboda haka ba dariya za mu ba, ba haushin su za mu ji ba, ba dan ba mu jam'iyyar su ko ba mu zaɓe su ba, duk ya wuce. Mai musu addu'a Allah ya sa su yi abin kirkin da Najeriya za ta samu ci gaba. Mu yi musu addu'a Allah ya sa kar su gaza. Mu bi su da shawara, mu bi su da addu'a, mu bi su da nasiha. Ya Allah, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah, ka haɗa mu da mutanen kirki kuma ka sa mu aikin kirki. Allah, ka sa mu amfani da damar da ka ba mu da lokacin da ka ba mu wajen yin abin da zai amfane mu duniya ya amfane mu a lahira. Abin da na faɗa daidai, Allah ya bani lada ya baku lada da kuka saurara. Inda aka samu kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe mana. Kuma akwai dama, duk wanda ya ji a cikin lafazin da na yi akwai wani kuskure ko tuntuɓan harshe ko wani abu, akwai dama na ya kawo gyara, kuma akwai dama na a karɓi gyaran, akwai kuma daman a gyara. Malaminmu ya ce ka faɗi abin da ka sani, kar ka faɗi abin da baka sani ba. Sannan a cikin abin da ka sanin an gaya maka akwai kuskure, kakka ji girman cewa na yi kuskure bari in gyara. Wannan ma ci gaba ne, shi ma ƙarin ilimi ne. To Allah ya samu albarka a cikin abin da muka yi. Allah ya sa mu shiga watan Ramadana da albarka da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wannan zama, kuma muna yin addu'a Allah ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka ji. Shi babban malamin mu, Malam Bashir Aminu Ibrahim Daurawa, da gabatar da wannan kasida, muna yin fatan alkhairi da addu'a na gari. Za a ga kamar da na ambata tun farkon tafiya cewa malami ne mai cewa bakwai, mai cewa tara, mai cewa kuma duk ya faɗi su, wasu sai ka rasa ma inda yake samu su. Abin da ya ilhama ce daga Allah, Allah ya ƙara wa ilimi, ya ƙara wato ainihin zumunci.
Astaghfirullah wa atubu ilayh.
Abin da za mu lura ba taliki zan yi akan bayaninsa ba, shi ne akwai buƙatar mu riƙa wato ainihin ƙarfafa zukatanmu da cewa Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama ne kuma zai mana rahama insha Allah. Kada mu yi abin da zai hana wannan rahama ta tabbata kan. Abu na biyu, akwai buƙatar mu zamanto masu rahama tsakanin mu, ba tare da la'akari da ƙungiyoyin da muka rarrabu ba, da kuma ƙabilunmu, da irin tarbiyyarmu, da irin yadda yanayi ta sa muka bambanta da juna. Matuƙar kana da imani, to dole ka ne baka da zaɓi ka zanto mai tausaya ma ɗan Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum.
sallallahu alaihi wasallam ashiddaw ruhama
Wannan wajibi ne. Wannan shi sa sahabbai rayuwarsu ta kyau, tunda ba za ka yi rayuwa ta kaɗai ba. Sa'an abu na ƙarshe, abokan zamanmu wanda Allah ya jarrabe mu mu zauna tare da su, ba za su kore mu ba, ba za mu kore su ba. Ya kamata mu nuna musu jin kai, ko da su sun munana, mu mu kyautata musu. A farki malam ya shiga fagen siyasa, ni ban iya ta ba dama, kuma ban ma yi ta ba. Ko da an samu irin yanayi na jin rashin jin daɗi na siyasa wanda ta gabata tsakaninmu da su, to ya kamata mu ɗauki mataki na yi masu jin kai da tausayi, musamman irin matsayin da aka samu mun kai nasara. To kada ya zamanto kuma musgunawa da danniya, ba a san mu da wannan ba. Dama an san mu da kara da tausayawa wajen kai, kamar yadda malam ya ba mu misali wanda ya shigo masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fitsarinsa a cikin lafiya, ya ma ce a bar shi ya ƙarasa fitsarin, ba ma hana shi ya ƙarasa da kyau. To kaga wannan rahama ce ta ƙoli. To wannan ya kamata mu mu yi masu. Kada mu samu muna cewa to tunda mun kai ko mun samu bari mu rama ko mu yi kaza, ba daidai ba ne.
Da kuma da manyanmu da wanda Allah ya ba matsayi. Da wannan muka zo ƙarshen wannan zama. Muna fata game da Allah ta'ala ya tara mu a wannan masallaci na haske, Allah ta'ala ya kai haske kamar ruwan mu baki da kuma ya sa mu gidan haske a gidan Firdaus gobe kiyama. Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka da siffofinka masu ƙarfi, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashe da musulmai. Duk abin da muke roƙa wajen Allah na alkhairi, Allah ya ba mu. Abin da muke tsoro, Allah mana magani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shige mana gaba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya inganta imanin mu. Allah ya gafarta mana. Allah ya mana rahama. Allah ya mana rahama. Allah ya mana rahama. Wannan inna fuskoki Allah ya tara mu cikin da baki. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Allah shiga da
Eh, barakallahu fikum, hayyakum. Allah ya sa mu.
Muna godiya ba.
To, barakallahu fikum. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Amin ya rabbal alamin. Amin.
Mun ji daɗi ƙwarai.
Hayyakum Allah wa iyyakum.
Ya shi da za a ɗan wanya da ciwo za mu bakwai da sha.